Da fassaran Alƙur'ani shine hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau mun samu waɗansu mutane da suka ce ba su yarda da hadisi ba, kuma suna nan sai ƙara ƙarfi suke yi, su ba su yarda da hadisi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗa, ya ce zamani yana nan zuwa inda za a samu waɗansu za su hau kujera, zauna akan kujera suna jujjuyawa, su ce tsakanina da ku Alƙur'ani, baya da Ƙur'ani ba ruwansu da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah haka ya faɗa. An samu ko ba samu ba? Ana samu ko ba samu? Ga suna a jihar Katsina ko? Sai ƙara ƙarfi suke ko? Malumfashi ne ko ina? Dutsen ma ko? Suna sai ƙara ƙarfi suke yi. Yanda Annabi faɗan gashi, mutum ya samu ƙwata kujera ya zauna, ya ce shi tsakaninsa da kai ƙur'ani, amma karkace masa wani abun ba ƙur'ani ba, karkace masa wani ya ce, a ce maka Annabi ya ce. Hadithi yana zuwa fasaran Alƙur'ani ne. A cikin Ƙur'ani akwai abubuwan da suke da bayani sun fito fili, ba sa bayanin ƙarin bayani. Kamar makaranta ce a yanzu, ga littafi a hannunka, ana ce sai malami ya ƙara maka bayani ga abin da littafin yake nufi, kuma littafin a hannunka yake, amma ba za ka gane ba. To ƙur'ani haka yake, dole sai an samu fassara na abubuwan da ba su fito fili ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai su ce tsakaninsu da mutum, in za ka yi magana da su ka ce Alƙur'ani, amma ka ce hadithi ba ruwansu da hadithi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi, ya nuna harshensa, ya ce wallahi ba abin da ya taɓa fita daga bakina sai gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Manzala ya takaicin wannan abu, a samu mutum da sunan musulunci ya ce bai yadda da magana manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun yana da takaici ƙwarai da gaske, yana takaici ƙwarai. To kuma suna nan suna samun mutane. Mun san tsarin addini, duk abin da mutum ya ɗauko ya karkatar da shi akan harkan addini, sai ya samu mabiya fa, sai ya samu mabiya. An da wani zai fito a yau ya ce a koma kan alƙiblar baya, sai an samu wanda za su bi shi, sai an samu wanda za su bi shi. Duk barnar da mutum zai yi da sunan addini, wallahi haka duniya take, sai ya samu biya. Kuma aƙidar ba ta mutuwa, sai da wanda Allah ya kuɓutar kawai ya kuɓutar da shi, amma aƙida ba ta mutuwa. Kai da Allah ba mu shiriya, kai kake ganin wautar abin da ake gaya musu, kai kake mamakin ya aka yi ma suke yadda, amma wallahi akan wannan su sai su rigima da kai, a shirye suke su rigima da kai. Saboda haka kullum mu ne ƙara neman shiriya, mu ƙara neman shiriya, ihdinas siratal mustaqim nan mu yawaita neman shiriya. Allah maɗaukaki yake cewa wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Laraba sun kasance tun farko suna cikin bata, saboda su ba su da wani annabi da aka taba aiko musu. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, akwai waɗansu da za su zo bayan Larabawan wanda su ma saƙon zai kai musu. Kaga saƙo ya kai ga duniya gaba ɗaya yanzu. Addinin musulunci ba sai Laraba ba. Dama Annabi na cewa wannan addini zai kai duk inda rana ta haska, addinin musulunci ya kai gurin. To kun ga musulunci ya kai ko ina a duniya.
Wa huwa al-azizul Hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah da yake ba da ita ga wanda ya so. Wato Allah yana shiryar da mutane kamar yadda ya so. Allah yana ba su baiwa. Waɗansu sun zama sahabbai, sun zama tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga babu irin su ai, babu irin mutumin da ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya imani da shi. Kisa babu irin sahabbai. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne mutane wanda suka fi kowa daraja a duniya bayan annabawa sai sahabbai, sai sahabbai. To bayan su kuma sai aka samu wayanda kuma suka biyo bayansu, su ne tabi'ai. A za a samu tabi'ai, atba'u tabi'ina, har izuwa ga mu na yanzu, har izuwa ga na bayanmu, wanda ba mu ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ba mu ga sahabbai ba, ba mu ga wayanda suka ga sahabbai ba, ba mu ga wayanda suka ga sahabbai ba. Kawai ƙauna ce, muna karanta sunayensu, muna sanya ma 'ya'yanmu. An ambaci Annabi sassuma ka ji kamar za ka tashi, ya za ka gan shi. Akwai wanda suke addu'a ko a bacci ne Allah nuna musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah haɗa mu da shi ran tashin alkiyama.
Allahumma amin.
Annabi shi kansa yana jinjina mana yanda muke jin sa, shi ma kai ke jin mu fa. Yace ina tunanin mabiyana, al'ummata da bu samu gani na ba. Mu kenan kullum muna begen ba mu ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana begen bai haɗu da mu ba. Da Allah ka haɗa mu da shi a lahira.
Allahumma amin.
Allah ka haɗa mu da shi a cikin rahamarka.
Allahumma
Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya taimake mu.
amin.
Wallahu dhul fadl azim, Allah mai falala ne mai girma. Irin ni'imar da Allah ya maka, ya yi ma wani wanda ta fita ka, ya yi ma wani wanda bai kai naka ba. Ana son musulmi kowa ya lura da ni'ima da Allah ya mishi. Kar ka dinga tunanin ni'imar da aka yi ma wannan da kai aka yi wa da yafi. A'a, ka karɓi wanda Allah ya maka, karɓi wanda Allah ya maka. Kowa da bai wanda Allah ya mishi. Fata dai ka san yadda zaka bauta ma Allah kuma ka nemi aljanna. Shi aka zo nema ba duniya ba. Allah ya sa mu samu, Allah ya sa mu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.